Amma fa nonon nan a ƙimarsa bai fi mutum uku su sha su ƙoshi ba. Annabi ya ce, Abu Huraira, alhamdulillah, Allah ya aiko da hadiya. Tattaro ‘'yan uwanka ahalin suffa su 313 nan. Abu Huraira ya ce, Ali, kana ina? Annabi yana kira. Ina Salmanu? Kai ma annabi yana kira. Ina? Ya dinga kira su. Abu Huraira fa kawai kiransu yake. Shi dai ya san nonon nan fa ba zai isa ba. Sai da aka kira wasu baki ɗaya. Annabi ya ce, annabi sai ya ɗauki ƙwaryar sai ya ba Aba Huraira. Aba Huraira ba sa komai sai annabi ya ba su umarni. Jira yake ya ji annabi ya ce, Aba Huraira, sha. Annabi ya ce bawa Salmani ya sha. Salmani ya ɗaga. Aba Huraira kawai haka yana kallon sa. Allah kawai Aba Salmani sha yake, sha yake. Sai da ya sha, Aba Huraira ya leƙa ƙwaryan nan, ya ga fa yadda ya take haka take. Annabi ya ce, to ba Ali ya sha. Shi ma ya ɗaga ya sha. Ya ce, to ba wane. Shi ma ya sha. Ba wane. Wallahi sai da sahabban nan 313 suka sha. Mutum biyu ne suka rage rak waɗanda ba su sha ba. Daga annabi sai Aba Huraira. Annabi ya ce, to Aba Huraira, mu biyu ne muka rage. Waye zai fara sha? Ni ne zan fara sha ko kai zaka fara sha? Aba Huraira ya ce, ya ma'aikin Allah, a bani dai in fara sha. To ai tunaninsa kar annabi yana sha kuma fa a ce ya ƙare. Annabi ya ce, to Aba Huraira, sha. Aba Huraira fa ya karɓa, ya sha, ya sha, ya sha, ya ajiye numfasa. Annabi ya ce, Aba Huraira, ƙara. Ya ƙara, ya ƙara, ya numfasa. Annabi ya ce, ƙara. Ya ƙara. Ya ce, ya ma'aikin Allah, ina zuwa. Sai ya ɗan yi ɗan ya ɗan zazzage shi. An gane ai, ya ɗan ƙara gyara ɗamararsa, ya ƙara zuwa, ya ɗaga, ya sha, ya sha. Annabi ya ce, to in ya ishe ka, ni ma zan sha. Ya ce, to ya ma'aikin Allah. Annabi ya karɓa ya sha. Sannan annabi ya ce, to alhamdulillah, wannan albarkan manzon Allah. Dan Allah, banda manzon Allah, wa zai wannan? An fita yaƙin Kandak, yaƙin gwalolo wanda ake kira Ahzab. Akwai surar sama ko? Suratul Ahzab. To a wannan yaƙin an fafata, amma fafata wadda aka yi shi wannan yaƙin ko takobi ba a ɗauka an yi haka ba. Allah ne da kansa ya yaƙin. To amma ba yaƙin za mu ɗauka ba. Abin da ake ce masa Azab, dalili wai yaƙin daren dangi. Kafiran duniya ne suka haɗu akan za a tumɓuke la ilaha illallah. Labari ya zo wajen manzon Allah. Annabi ya ce, ku bani shawara. Wannan ya ce mu fita daga Madina. Wannan ya ce mu hau saman duwatsu. Wannan Salman al-Farisi ya ce, a'a, ya ma'aikin Allah, ga shawara. Me yadda muke yi a garinmu mana. Annabi ya ce, ya kuke? Ya ce, yadda muke, ya ma'aikin Allah, gwalolo muke, rami wanda faɗinsa duk inda ka kai da ƙwarewa a doki baka isa ka tsallake shi ba. Zurfinsa kuma kamar bishiyar dabino guda biyu a tsaye, tsayinta. Kun ga in ka faɗa ka tafi kenan. Annabi ya ce, yaya kuke ganin shawara? Wani ya shiru. Annabi ya ce, to ni na ɗauki shawarar Salman al-Farisi. Wanda yake da shawara aka ce, ai kuma shikenan, mu ma duk mun ɗauka. Annabi ya ce, to a ɗebo kayan aiki. Aka fa ɗebo dugogi, aka ɗebo tebura, aka fara aiki. Kawai aikin ake. Wannan aikin kwana 3, manzan Allah wallahi bai kai ko da ƙwayar alkama bakinsa ba. Annabi alaihi salatu wassalam, saboda yunwa cikinsa annabi ya ɗakafe. Annabi sai ya ɗau wani ɗan kamfan dutse, annabi sai ya ɗaura, sai ya ɗauki mayafi ta ciki, annabi sai ya ɗaure. An gane ai. To ana haka sai aka zo aka samu wani kamfan dutse. Idan an ɗauki mi'iwala diga, in aka daka kawai sai ta lauyi.
Kuma dole sai an fasa shi za a wuce a ci gaba da aiki. A'a, aka zo aka ce, to ya ma'aikin Allah, ga fa halin da ake ciki. Annabi ya ce gaskiya ne, mu je mu ga dutsen. Annabi yana zuwa, aka ba wa annabi diga. Annabi da ya ɗaga ta haka, annabi yana ɗaga garin haka, mayafin annabi sai ya zage nan. Yana ɗagewa, Abu Sulaimin sai ya hango cikin annabi. Annabi ya cikinsa ya ɗakafe, har ma saboda yunwa ya ɗau dutse ya ɗora a nan ya ɗaure, wai don cikin ya nauyi. Ajiyayi ne zan yi, wallahi ban ci ba, amma fa sai na ji jikina wallahi har rawa yake. To mu daban da shi da bambanci. Ballantana ka kwana ɗaya, ka kwana biyu, wallahi in ka dinga suma ana shafa ma ruwa. Daman da ka kai kwana 3 sai a ce ayya Allah ya kansa. To amma shi manzan Allah wallahi ya ɗaura cikin Abu Sulaiman kawai sai ya hango. Kai, a wannan halin fa annabi da ya ɗaga diga yana duka sai ya ɓantare 1/3. Annabi ya ce alhamdulillah. Da ya ɗaga ta biyu yadda ka sai ya ɓare 2/3, yana duka na uku baɗas ya zama kamar toka. Sabai suka ce ya ma'aikin Allah, mun gano kana alhamdulillah. Annabi ya ce ina duka ɗaya katangar Sham na hango, sai mu ce Sham da yaƙi za a buɗe ta ta koma darin Islam. Katanga ta biyu na hango Iraki. Katanga ta uku na hango Rum. Wani sahabi mu irin munafukan nan wai haka yake, ina zan gano Farisa, wai leƙawa zai. To an gaya masa shi idansa irin na annabi ne,
baya gani.
Basirun bisirul gaibi qabala kiyanihi alayhi salatu wassalam. To shi fa manzan Allah idansa ba irin da kowa bane. A taƙaice in datse inda nake so na ɗauka na kawo nan, Abu Sulaiman sai gida. Yana zuwa ya samu Ummu Sulaiman ya ce da Allah kina da gurasa ko sha'ir ko alkama wacce za a ɗan maza maza a sarrafa ta ai gurasa? Ta ce to gaskiya sha'ir ne, bai fi mudu ɗaya ba, rabin mudu, kwata kenan, kamar a ce gwangwani 4 mu a yanzu, an gane ai. Sai ce to kin ga zai isa gurasa nawa? Ta ce eh, idan za a yi manya za ta yi gurasa 3 wanda bai fi mutum ɗaya ko biyu su ci su ƙoshi ba, amma 'yan ƙanana ƙanana za a yi guda 6 har guda 7. Sai ce to maza maza ki yi ta. Sai ya fita. Yana fita sai ya je ya samu annabi ya ce ya ma'aikin Allah, idan an ɗan gama a cikin sirrifa akwai ɗan abu da na ɗan shirya a gida, ina so za a ɗan zo a ci. Annabi ya ce to alhamdulillah, sahabbai alhamdulillah, ku ce alhamdulillah. Akwai walima a gidan Ummu Sulaimin. Cewa yake ya ma'aikin Allah ba ta da annabi cewa yake a ajiye duka, a ajiye a kayan aiki, a zo a je gidan Abu Sulaimin. Shi kuma fa ya san fa gurasa fa ba za ta isa ba. A'a, sai annabi da annabi ya kalle shi, kun san manzon Allah fasihul lisani, da annabi ya kalle shi kawai sai ya karance shi gaba ɗaya, sai ya fahimci halin da yake ciki. Sai annabi ya ce to kaga idan an kwaba kafin a sa a tandar kai mun magana, in an sassaƙe ta a tandar kai mun magana. Ya taho yana zuwa ya ce to Ummu Sulaiman, aiki fa ya kwana. Yaya? Na je na samu annabi cikin sirri, annabi ya kira sahabbai. Ta ce to kai garin ba kai wa bayan? Ya ce ina, ai ya kira sahabbai amma ya ce in kin kwaba kai ki sa tukunna. Annabi yana zuwa, ina ƙwallon? Aka ce gashi. Annabi ya kama ya tuttura ya yi ya mummutsika. Annabi ya ce to a manna. Haba gurasa fa manna ta ake, manna ta ake, manna ta ake. Gurasar da za a yi guda 3 sai ga ta cika tanda.
Aka sassaƙo. Annabi aka zo aka ce to an sassaƙe. Annabi ya ce to alhamdulillah. Annabi ya zo ya karɓe ta, ya jujjuya ta, ya jujjuya ta. Hannun nan na annabi, Allah ka sa ya dafa mu. Amin. Farmarsa a wajen Allah. Alayhi salatu wassalam. Annabi ya tattaɓa. Annabi ya ce to kai ina Ali? Ya ce gani. Dalla haɗo min mutum 10. Aka haɗo mutum 10. Annabi ya ce a zuba a cikin wannan akushin a kai musu. Aka fita da shi. Annabi ya ce a ƙara haɗo mutum 10. Aka haɗo mutum 10. Annabi ya ce su ma su je. Kai, a haɗo mutum 10. A'a. Yo sahabbai ba sai gashi wannan gurasa an ci an ƙoshi an bari ba. Albarkan manzon Allah. Amma ka ji wani ya ce baya neman albarkan annabi.
Ya yi asara.
Kai kana neman ɗan iska, ɗan tasha, in ka same shi ai ka ƙare. To mu Allah ya ba mu albarkar annabi. Kai hajiya, bara ki ji albarkan manzon Allah. Wata rana manzon Allah ya kwanta yana baccin nan na ƙailula. Ai annabi kawai sai wata dattijuwa sai ta zo ta ce ya ta zo kai ta annabi yana bacci, yana irin ɗan tsatsafar gumin nan. Sai ta zo da kwalaba, tana so za ta katsa gumin annabi. Ta yi haka, annabi sai ya farka. Kun san in yana bacci da ido to fa zuciyarsa ba ta bacci, baya bacci. Alayhi salatu wasalam. Annabi sai ya farka, ya ce a dattijuwa wani? Ta ce wallahi ma'aikin Allah, ai guminka nake son ɗan katsa. Annabi ya ce ke kuma me zaki da shi? Ta ce wallahi ya ma'aikin Allah, turare nake siyarwa, amma idan na je da turare na kasuwa kwantai yake, ba a siya. Na zo in ɗebi ɗan gumanka albarkacinsa ko Allah zai sa a yi ciniki. Annabi ya ce to tsaya ki gani. Annabi sai ya ka sai ya katso gumin. Annabi sai ya ɗiga mata. Annabi ya ce gashi aje a zuba a darin turaren. Tana zuwa wannan daren turaren ta zuba wannan gumin na annabi, ta kauraya, ta ɗebo kwalabobinta, ta zuzzuba, ta zuzzuba. Tana zuwa kasuwa, kai hajiya ban guda 10, ban guda 5, ban guda 7. Nan da nan sai ba ga turare ya ƙare ba, ana biyo ta gida neman turare babu. Ta zo ta ce ya ma'aikin Allah, gumin nan. Hajiya, wace ce rana za ta dake ta?
Ne mutum.
Rana ya yi gumi. Dan dala ɗan ka. To ke naki ma ji kike babu daɗi. Nakin ma na jiki rana ta daka kai kaɗai zaka ji kana wani gum, kana wani bugawa.
Sosai.
To amma ban da manzon Allah. Ai annabi yana zaune sai ga wata baiwar Allah ta zo. Ya ma'aikin Allah, wallahi mijina ne yake fama da warin ƙashi. Warin ƙashi, eh. Kun san dai warin ƙashi. Ko wanka kake da turare baya barin ka. Annabi ya ce yana da bargo? Ta ce eh. Annabi ya ce je ki ɗaukan bargonsa. Tana kawo annabi. Annabi ya karɓi bargon ya rinka fashi haka. Ya ninka shi haka. Annabi sai ya haka. Annabi sai ya sa a nan ƙasan hannunsa. Annabi ya gogo. Annabi ya ce ki je ki ba wa mijinki ya lulluɓa da